ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yanzu dare ne na Asabar, 15 ga watan Ramadan, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam tana da 1446, daidai da 14 ga watan March, shekara ta 2025. Wannan ne karatu na 243 a cikin littafin a ƙa'idar Shi'a al-Isnai a Shari'a, su'alun wa jawabun, wallafa Abdulrahman bin Sa'ad al-Shakari. Allah Maɗaukakin sarki mai sakayya da alkhairi. Har yanzu muna ƙarƙashin gaban da ke magana akan taƙiyyar 'yan Shi'a ba ta tsaya ba cikin matsalolin da ke haifarwa har zuwa yau ma tsammanin magajin jibi ma za su tsaye a kan wannan muguwar aƙida ta taƙiyya ba tare da ja da baya ba. To amma cikin abubuwan da muka ambata an fahimci dalilin taƙiyya ai. Me yasa suka ɗauki taƙiyya a matsayin makamin kare kai? To yau ma malam zai ƙara bankaɗa cikin abubuwan da ya sa suka maƙale ma wannan muguwar aƙida ta taƙiyya. Allah ya raba mu da ƙarya da munafunci. Na uku ya ce, ƙala shiyuhuhum, manyan malamansu na Shi'a suka ce, kamata ƙaddama, bayanai ya gabata a baya mun karanta da ku a nan. Suka yi bayani bi ismati a immatihim, cewa imamansu masumai ne, wa annahum la yansuna, suka ce imamansu ba sa mantuwa, wala yashun, sannan ba sa sahau, ba mantuwa ba rafkanuwa, wala yukhti'una, kuma imamai ba sa kuskure. Mun gano wannan da kyau ko? Ba mantuwa, ba su ɓatan zance, sannan kuma ba sa yin kuskure sam. Ma anna kutubuhum al-mu'tamada, tare da kuma ga littattafansu abun dogaro a wurinsu, hafizat ma yukhalifu zalika, littattafan sun kawo abin da kuma ya saba mana. An samu kurakurai, an samu mantuwa, an samu suɓutan zance, an samu komi wanda kuma imaman ne suka yi kuma aka rubuta a cikin littattafan. Faƙala shiyuhuhum, sai malamansu da suka ga irin wannan ɗirkaniya da ruɗani wanda ya yi yawa a cikin abin da za a ce mai ilimi ya faɗi, ballantana imami ma'asumi. Mun gano wannan da kyau ko? Sai su shehunan sai suka yi maza, sai suka ce bitaqiyyati, ai wannan abun malaman suna faɗi ne ta hanyar taƙiyya. Mun gano wannan da kyau ko? Tunda kaga abin da dai cuwa-cuwa ce. Na taɓa sauraron wani kasan na Sheikh Jafar Mahmud Adam, na gafarta mishi. Yana ba da labarin wani sufi a Kano. Sufin yana karatun wani littafi shahararre, da la'asar ake karatu. Da la'asar. Kuma gidan tibin Kano wancan lokaci suna sa program ɗin live ne.
To ana tsaka da karatun sai ga babban sufi ya fito rana tsaka a bainar jama'a yana cin gurasa. A taƙaice, oga me yake? Oga gende ne, oga bai azumi. To sai mai karatun, tunda ka sa abin da gamin baki ne, sai ce to kar abu ya zama abin mamaki, an ga malam ya fito daga ɗaka da gurasa a hannun shi. Shi malam daga Madina yake yanzu haka. Kasan su sun sha ruwa a can. Ita kanta gurasa 'yar Madina ce. Kun fahimci wannan da kyau? Kaga abin da cuwa ce. Mahallin shahid shi ne, tunda malamai sun yi ƙarya sai tufka da warwara, to dole wanda suka biyo bayan su zo su rafa asiri su gyara, a ce to taƙiyya ce. Ina fatan mun gano wannan da kyau. To taƙiyya ma har a littafi. Allah shi kyauta. Lil muhafazati ala da'awahum, domin su ƙoƙarin kare da'awansu, bi ismati a'immatihim, da suka ce imamansu suna da isma. Idan aka gano limaman ba su da isma suna irin wannan, to maganan tasu ta zan ƙarya. Tilkal ismatu allati bi suqutiha yasqutu mazhabi shi'i bi akmali. In aka ce babu wancan isma ɗin, to gaba ɗaya addinin Shi'a ya rushe gaba ɗayan shi, alhamdulillah. To sai aka ce imaman ma'asumai ne, sai kuma ga abin da suke kuma ya saba ma mai isma, sai aka yi maza ka ce to kar fa a ga abin ba daidai ba. To mece ce? To taƙiyya ce. Ina fatan mun fahimci wannan da kyau. Taƙiyya ce. An fahimci wannan da kyau ko? Akwai lokacin da wani matashi ya masa wani tsiwa a garin nan, sun kwaso mota, sai ya shiga gaban sai ya ɗaga hannu, sai ya tsaya ta wundan oganniya, ya ce nawa za a biya na kwana 2? Wa ya gane? Na kwana 2 yake su. Sai suke tsaki kawai suka wuce. Ba su suka suna da tsaya ba? Ya da ra'ayi, ya neman 2 days. Allah shi kyauta. Rabi'an, na huɗu, in basaka min aqidatihim fi taqiyya mabda'a wujubi mukhalafati ahli sunnah. Wannan aqida tasa ta taqiyya, to baya ta haihu. A ƙarƙashinta ne aka ƙirƙiri wajibcin saba ma ahli sunna. Wa anna fihi al-hidaya, suka ce shiriya na cikin saba ma ahli sunna. Wa anna ma warada ala immatihim min muwafaqati ahli sunna, duk abin da kaga an ruwaito daga imamansu yayi daidai da abin da ahli sunna suke a kai, inna ma huwa min babi taqiyya, suka ce wannan ana ajiye shi a matsayin taqiyya. Jama'a, kuna fahimtar wannan da kyau? Addinin Shi'a, kamar yadda wani babban malamin Shi'a aka mai tambaya, wani ne ya ce, "Ala gafarta malam, a garin da nake zaune babu malamin Shi'a kwata-kwata, duk malaman da Ahlus sunna, kuma abubuwa suna taso man, ina buƙatar in nemi fatawa domin gudanar da addini, sai dai abin da kai ci kuma ba malamin Shi'a." Sai ya ce, "To ba matsala, ka je ka tambayi malamin Ahlus sunna abin da ya shige maka duhu. Duk abin da ya gaya maka to kishiyan shi ne mazhabin Shi'a." Mun fahimci wannan da kyau? Da kuma yau sai aka ga sun zo sun wafaka Ahlus sunna akan wata matsala. Kaga wannan ya tabbatar da kishiyan abin da suka faɗa to shine mazhabinsu. Me yasa suka wancan magana? Tsoro suke ji. Kasan tun da aka yi duniya Ba taɓa matsorata irin malaman Shi'a ba, munafukai maƙaryata, domin su ne injiniyoyin taƙiyya. Allah shi kyauta. Faftarau ala Abi Abdullah rahimahullah annahu qala, dan su kare wannan magana suke ma Abu Abdullah ƙarya, suka ce iza warada alaikum hadithan, idan hadisai biyu suka zo maku mukhtalifani, waɗanda suke da saɓani a ciki, fakhuzu bima khalafa alqawm, ku aiki da wanda ya saɓa ma mutanen, ai Ahlus sunna. Mun fahimci wannan? An jima sai ɗan Shi'a zai ce muna son haɗin kan musulmi, kuma a littafin shi an ce ya saba maka shine addini. To wani irin haɗin kai? Shin kuna ko wanda zai min bayanin wannan haɗin kai? Ai tun asali su suka raba kai, da sai ƙirƙiro abin da ba shi cikin addini, suka rugo suka ce ai addini ne, a karɓe shi, a nan shirya ma take. Allah ya kyauta. Wannan magana tasu, ban gane wannan, tana cin Wasa'il Shi'a, jiz'i na 18, shafi na 361, da kuma Bihar al-Anwar, jiz'i na 2, shafi na 233. Allah ya sauwaka. Wa fi riwayati, a wani ruwaya suka ce fakhuzu bi abadihima min qawl al-amma, ku ruko da zancen da yafi nisa da zancen amma. Su waye amma? Ahlus sunna. To gashi ya ce ai Ahlus sunna wal jama'a. Qala Nuri at-Tabrisi, Nuri at-Tabrisi ya ce mazhabul amma allazi sammu anfusahum bi Ahlus sunnati wal jama'a. Duk inda kuka ji mun ce amma, to muna faɗin waɗannan mutum, muna nufin waɗannan da ke kiran kansu Ahlus sunna wal jama'a. Wannan magana ka duba littafin Faslul Khitab fi isbat tahrif kitab Rabbil Arbab, shafi na 100, shafi na 28. Mun gano wannan da kyau ko? Wancan magana tana cikin Jawabat Ahlul Mawsil fil Adad war Ru'ya, shafi na 13 na malamin su Mufid. Na'am, 14, 14. Fa alamatu isabatuhum lil haqq, a addinin Shi'a alaman da ke nuna cewa sun dace da daidai, mukhalafatu ma alaihi Ahlus sunna, shine saba ma duk abin da Ahlus sunna suke akai, hatta walau wafaqa qawla Ahlus sunnati alquran, ko da ko wannan magana na Ahlus sunna ya daidai da nassin alqur'ani, to ka saba mai shine daidai. Mun gano wannan? Da za ka je siyan kayan sha, kayan sanyi, sai ya kasance a kudu ne, ana sai da lemu, ana sai da ruwa, ana sai da giya. Idan Ahlus sunna wannan ya ce aka bashi lemu, ne ce a bashi ruwa, ne ce a bashi kaza, to abin da yake daidai a haɗa wajen ɗin Shi'a ya odan giya. Idan Ahlus sunna ya ce a daidai a wajen ɗan Shi'a shine ce a bashi na alade ko na jaki, ko a haɗo mai da roman kare. Mun fahimci wannan? To shine daidai. Tunda kai ka ce naman rago, to ku saba maka shine daidai. To lallai ya nemi farfesun jaki. Da fatan mun gane wannan da kyau. A haɗo mai da kwalban Gulda. Dama suna sha abinsu. Ai su da su fasto duk yan uwa ne. Ina fatan mun fahimci wannan da kyau. Sai suka ce wa kalamun Rasul sallallahu alaihi wa alihi wa sallama kama huwa wadihun fi itiqadi mazhabi ash-shi'i. Ko da zancen Ahlus sunna ya daidai da magana Annabi kai tsaye, ka saba. To sabawan shine tsantsan addinin Shi'anci. Ba Ahlus sunna sun ce aure shine daraja ba, to su kuma a wajen Shi'a mutu'a shine daraja.
Za ka ji yawan mutu'anka, yawan darajanka a aljannan in shi'a. Wallahi, mana yawan karuwanka da kuke daduro, to yawan matsayinka. Shi sa matasan nan da kuka ga suna ta tururuwa, suna ta tururuwa, suna afkawa shi abin da ke kai su baki. Kuma dan Allah duk sanda aka taho tattaki, duk firamaren da suka yada zango suka kwana, da Allah kai asibanci ka je ka kai ziyara. Ka tabbatar da sun wuce, kuma Allah ya sa ka yi sa'a ba su shara ba, za ka sha tsuntuwa. Ya ba ta buga nan da kyau. Abubuwan da ke faruwa Allah ne shi kyauta. Shi ne wani ya ce zai cuce ka, a cewa za a yi auren zumunci tsakanin kai da 'yar shi'a. Kai, 'yar shi'a? Na? Ai gara gara ka tafi can ka samu wata magajiyar mutanen, ka ce da Allah a ji a nemo maka 'yar shekara 90 da ta goge a cikin harkar. Daga sa kanka a cikin musiba. Wai za a auren zumunci? Allah ya raba ka da zumunci da 'yan shi'a. Wannan tana ke waɗan shi'a ya ce na son ki saboda kwaɗayi. Eh, ko ɗan uwanku ne, ki sake. Ai ina ganin in ke mace ce ma ta gaske mai kishi, ai ba za ki yarda da wannan iskancin ba. Ko kunya ba za ki ji ba ce ɗan iska ne mai son ki. Daraktan mutu'a. Kun fahimci wannan da kyau ko? Ai ina ganin dai kina da kishi, in dama, in kuma ke dama 'yar iskan ce, dama alkhabithatu lil khabithi, dama 'yan iska sai yin iska. Amma in dai ke ta ƙware ce, ke kama hanyar, ke kama hanyar shi. Ai daga ran da ma ɗan shi ya ce na son ki, kamata ki koma ki kwana kuka kina salati kina roƙon Allah gafara. Don wallahi ni ban san ƙaton laifin da kika yi Allah ya fushi da ke har irin wannan zindiki ya fallo ƙauyen sai ya ce ke yake so. Kun fahimci wannan da kyau? Akwai wani da yawan magana ya ce nan wajen ƙauyen nan ya kasa yake. Wai uwarshi ta ce in bai auri wata 'yar shi'a ba, to sai ta mai baki, kuma 'yar shi'a 'yar uwarsa ce za a haɗin zumunta ne. Na ce ta wani abu ne mai sauƙi, ka ce ka yarda. Ya ce malam za a je ka ce ka yarda ba, me a ciki? Amma ka je an jima ka same ta 'yar shi'an nan, ka gaya mata cewa kai fa ɗan salafiya ne, kai almajirin Albani ne na Zaria. Saboda in aka yi aure ba sauran shi'a, kuma sai ta tsine ma wane da wane kullum ƙafa bakwai. Aba da ya je isar da saƙo, ai a wannan daren aka warware magana aka ce an fasa goron da uwar shi ta kai a daren aka dawo mata da abinta. Sai to ina na gaya miki, mutanen nan ba ƙaunar mu suke yi. Yanzu me a ciki kin kai goron nan kuma ni ma na ansa na ce ina yi. Amma cin zarafin da suka yi miki wajen 11 dare kin yi bacci, a ƙwanƙwasa aka turo miki goron ki. Ita ba ta san yaro ya buɗe aiki ba. So sun san waye Albani, ai ko kura ta san gidan mai babban sanda. Su sun ɗauke shi wai irin garan nan ne na ƙauye, tunda ya yi noma ya samu arziki, a lallaɓa ce zai riƙa ba da humusi. Ana hoton kuɗi ana zuwa ana taimaka ma ƙarti. Kun gano? Ce ka ce ke ɗalibin Albani. Kuma babu sauran yawon muzahara. Kuma aura mutu'a haramun. Ta riga ta saba da ƙarti iri-iri. Ina fatan mun fahimci wannan da kyau. Allah maɗaukin sarki ya tsaye. Kuma ko za a mamaki, bawan lokaci sai ya gaya min Ya ce ana ta raɗe raɗin abin ta kama ta. Kun gane wannan da kyau ko? Na ce to ku dai kuka ju. Ina fatan mun gano wannan a sha da auyen. Ma bayan da za a yi malam musulmi yana ji yana gani ya iya yadda da irin wannan shirin. Musulmi, Allah ka shirya da mu. To idan Allah ya raya mu gobe, za mu karanta wata muguwar aƙida ta 'yan shi'a. Aƙidan asali daga Yahudawa take. Don dama wanda ya ƙirƙiri addinin shi'ancin ai dama mai Yahudi ne, Allah ɗan sabar. To akwai aƙidan ta raja'a. Mun gano aƙidar raja'a. Za mu zo za mu ji ta. Mun gano wannan da kyau ko? Za mu zo mu ji. Ita raja'a shine za a dawo su Imamu Ali, su Fatimatu Zahra, su waye waye za su dawo duniyan nan. Lokacin da Mahadi ya bayyana sai a tada su Abubakar da Umar da sauran sabon annabi a yi masa haddi, su kuma ƙara kakkashe su. Mun gano wannan. Duk mun karanta wannan cin as'ila ai. Mun fahimci wannan? To ni tambayin da na yi shi ne, su mahadi wayan sun dawo ba za su iya tada su Abu Lahabi, su Abu Jahal, su Fir'auna, duk su rama mutane abin da aka yi musu ba? Su ba wanda suke ƙi sai sabon annabi, sarakan shi, halifofin shi. Na duk ba za ta da manyan mugaye da suka zalunci mutane a musu hukunci ba. A sai sabon da suka taimaki annabi. Su addinin shi a duk wanda ya taimaki annabi yake da wani jibi da annabi, to shine asalin abin gabansu. Allah ka tsare mana imanin mu. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.